Fitar da harkata.
Haba, haba Siyama. Eh? Me kike so in maki? Na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kin ki.
Eh, babu ruwana da kai, babu ni babu kai. Ni ba na so, kawai ka fita daga harkar. Kowa ya harkan gabansa. Eh.
Bawan Allah. Yaya?
Ranka daɗe.
Lafiya, me yake faruwa ne nake jin hayaniya ina ɗaki haka?
Wai ranka daɗe, yarinyar nan mun daɗe tare da ita. Ko me ta ce in mata ina mata, ta ce in bata anko ne za ta yi in bata 20,000. Na ce mata ta yi haƙuri, bana da kuɗin nan zan bata. Ta zo ta ƙi yadda, sai faɗa take, sai hauka take ta yi. Eh?
To kai saboda Allah da Annabi yanzu ba ka da naira 20,000 ɗin aka zo kana kula tsalelin budurwa irin wannan saboda Allah da Annabi. Ke, yo ta nan da wata nan kenan. Yanzu ke naira 20,000 ke so? Allah. To shi kenan, ni ki bi ni zan baki naira 200,000 ba ma 20,000 ba. Kai kuma ba ka da kuɗi. Bai kamata a ce ka matsa ma kanka, takura kanka ce ka ji daɗi ba. Ka yi abin da ya fi ƙarfin ka, babu kyau irin wannan abu, ko ba gane ba. Ya kamata mutum ya dinga sara ya duba bakin gatari, ko ba gane ba ne. Wannan yarinyar ne ta yi fi ƙarfin naira 20,000 da har za ku tsaya kuna cece ku ce.
Ba haka ba ne.
Yaya ne to?
Ai mun daɗe tare da ita, ta san ni ko waye ai.
Ina amfanin farkan da bashi da rana? Bariki hajja ce, sai kana da abin siya kake shigo ta, saboda haka zan tattara ina ina in ban maka nan.
Je ki ɗebo su, je ki ɗebo su. Eh, na me kace?
Gaskiya ai arzikin yellow fever ne.
Yellow fever.
A yellow fever ne, in an ba nan za a ba nan.
Ok, yellow fever.
A yellow fever ne.
To yanzu kai yake ta jira yan lokacin da aka matsa mata ka kai danja sai ka wuce, amma mu yanzu danjan mu a sama take. Mu an riga an bamu namu danja, yanzu mun riga mun yi gaba. Kai ka bari in ka je ka samu naka sai ka zo ka ci gaba da. Yi sauri. Yanzu abin da nake so da ke, ina so ki je ki nemo gida ko a ina ne, ni kuma zan saya miki.
Are you serious?
Yeah.
Wow, na gode.
Ina son ki, ai ba abin da ba zan yi miki.
To na gode.
Kuma ba na so ki wuce gobe fa ba ki dawo cikin nan gidan.
Wai waye yake buga min ƙofa tun da safe?
Lafiya. Babu. Saurara, ba zai yiwu ba ki dinga biya na kuɗin haya 800, 1,000. Duk wanda ke cikin ɗakunan nan kowa biya na yake. Amma ki kina min wasa da kuɗin haya. Don haka yau ko ki biya ni kuɗi na baki ɗaya ko kuma ki bar gidan nan.
Kai haƙuri manaja, in Allah da na fita na dawo zan baka.
Idan kika fita kika dawo, za ki bani kuɗi ba. Kina nufin haka kike bin maza? Haka ake bin maza? Ai a harkar bariki, tunda kika zaɓi barin uwa da uba, kullum ba za ki faɗo. Kuma ni ban gina gidan bariki ba dan alfarma.
Haba manaja, me haka? Dan Allah kai haƙuri ka zo mu shiga daga ciki.
Ya ba dala. Ai da kin yi wannan. Ai laifin ki ne. Sai ki bayani, bayani zaki. Mu ce mana. Ai bayani zaki.
Ƙawata, kin ga gidan.
Wow, gidan nan ya yi kyau wallahi. Gidan nan ai yana da kyau.
To, ya ce min in kama haya ko kuma ya siya min.
Yo wani kama gida? Ai dai ya tattara ina sai nasa kawai ya bar miki gidan nan. Da wani haya ba za a kama, kawai ya tafi.
Kin ga ƙawata, ni fa ba zan zo bariki ya sha wahala ba. Duk attajirin namijin da ya gani ya kyasa yana so na, dole in ci kuɗinsa, domin duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake duka.
Kai ƙawata, ke reza ce, yanki na ƙauye ta birni ma matuƙar ya faɗo hannun ki bai tsira.
Gani na yi duk namiji namiji ne in dai da kuɗi a hannunsa.
Ke, ki cuci namiji kafin ya cuce ki. Ki wulaƙanta namiji kafin ya wulaƙanta ki. Ki yaudare shi kafin ya yaudare ki. Ki ci amanarsa kafin ya ci amanar ki, sannan ki sa shi kuka tun kafin ya sa ki kuka.
Allah ƙawata. Kai gaskiya gidan ba ƙaramin kyau da nan ba wallahi. Gidan nan dole ne ma gidan nan wallahi.
San mutum a san aikinsa, in ya bari a san ya daina. Aljanin mutum abokin tafiyarsa, aljanin mutum ɗansa. Ku kuka ce kuna yi da mu. Ɗa daga nan tak. Eh? Ɗan kurtaye. A tafi da shi. Eh. Hakan. Eh. Ta tukuba an tunkuba. Allati kar ka taɓa ta. Ƙanana da bai. Aljanin mutum ɗa ne, aljanin mutum abun wasa ne. Ku kuka ce kuna yi da mu, mu ma muka ce muna yi da ku. Da mu da ku amana mun kulla. Idan kuna zuwa muna zuwa, in ba ku zuwa mun fasa. Siyama, tuni an gama komai, buƙatar ki za ta biya.
Na gode, kuma ina jin daɗin aikin ku sosai, ba zan taɓa iya rabuwa da ku ba. Ni dai burina shine guda ɗaya, ina so gidan da yake ciki ya mallaka min. Ba na so ya bani shi wani gida a matsayin gidan haya, gidan nan shi nake so, kuma tsakanina da ku amana ne.
Ƙaramin aiki, tuni an gama wannan, sai dai abin da muke so, ki sani da ke amana mun ƙulla. Ba mu buƙatar kina kokwantar aikin mu. Har kullum ina so ba kar a samu saɓani a cikin aikin nan. Har kullum idan aka samu biyan buƙata aka juya mana baya, ba mu haƙuri, da kanmu muke ɗaukar fansa, don ko ba aikin Allah muke yi ba.
Ni ma na gode, kuma jibi za ku ga saƙona.
Ki tafi, buƙatar ki za ta biyo ki. Ki fita a gice. Ta gice za ki tafi. Fita a hankali.
Umma. Kai Umma, gaskiya karatun Katsina yana da daɗi sosai. Kin ga malaman nan na Katsina, Umma? Kai, suna matuƙar ƙoƙari. Suna koyawa sosai. Har sai ka gane abin da suke koyawa.
Dama ni babban buƙata ta ki mai da hankali ga abin da ya kai ki. Kada ki biye mu ƙawaye haka nan. Dan kuma na yi son in za ki ƙawance, ki ƙawance da yarinya mai ƙoƙari. Kada ki ƙoƙari da ƙawance da wanda bata san abin da take ba.
Kai Umma, ai ni ƙawaye na ina ji da su, dukkan su masu ƙoƙari ne.
Yawwa, alhamdulillah. To kin ga hakan yayi. Kin gani kaina yanzu in muka je muka sayayya muka dawo, sai in ƙara gaya ma abban ki, shi ma kin ga sai ya ji daɗi ko?
Imuwa dai Katsinan nan dai in Allah da ki koma muna nan tafi Katsinan nan. Sai kuranta Katsinan nan yake kuma dai ƙauyen nan naki da yake kurantawa in je in ga wayya suke.
Haka za ka ce dama ai Hajiya, tunda na je Katsina makaranta bai taɓa zuwa ba. Gashi har na kusa gama.
Ba haka ba ne Aziza. Kin san da Hajiya da Alhaji ba sa so su ga na yi nisa da su. Ko ba haka ba ne ba? Ba laifi na ba ne.
To ai shi kenan dai, sai in gani dai tunda ka ce za ka je, Allah ya sa ka je.
Allah ya taimaka, Allah kuma ya ba da sa'a. Allah ya taimaka.
Dare duniya labari.
Ya aka yi maka ɗan haru bukar cika tanki na Talatu, ba ka san matsoraci a gaban ka na gamba ɗan dangaya.
Bukar cika tanki.
Talatu duniya ɗan Garba.
Haru bukar cika tanki.
Alhaji Haruna Habubakar cika tanki.
Illafi
Ya nawa ne kuɗin? Wannan ya biya. Ka biya.
Dare duniya labari.
Ya aka yi maka ɗan haro bukar cika tanki na Talatu ba ka san matsoraci a gaban ka na gamba ɗan dangaya.
Abubakar cika tanki.
Talatu duniya ɗan Garba.
Sauri muke ta idan ka zo in samu ka fita.
Salam wa rahmatullah.
Yanzu Alhaji, yanzu ko je sai ƙarfe 3 na dare ka dawo gidan nan. Yanzu Alhaji ba za ka gane annabi ya haku ba. Ba za ka gane annabi ya haku ba Alhaji.
Ya aka yaya?
Ya hasu sai aka yaya.
Sai mutum da mana. Sai ƙarfe 3 na dawo gidan nan. Sai aka yaya. Shi ne ka tambaya.
Alhaji ai ta abu ɗaya. Shekara nawa? Ai ta abu ɗaya.
Kai, la ilaha illallah. Haba dan Allah da Annabi Maryam yake maka da Allah da Annabi. Me kake maka? Allah ba su irin wannan wallahi tallahi. Shikenan kawai. Shikenan kawai sai ki kama ki samu idanu ki riƙa takura mun wani kawai da nake dan kwata. Kawai shikenan kwalba biyar ce wani abu ne. Tun yau saboda wata 6 ba. Musamman wata 6 fa in na ga dama in sha bakwai biyar ce fa nake ɗiba wani abu ne kuma sai ki zo ki samu ido kullum ki riƙa damuna. Me haka?
Amma me haka?
Ha.
Alhaji tun muna bisa jihar Sawu ake maka maganar nan. Ka bar abin nan. Ka ƙi ka bari. Alhaji har ga kana shirin auren fa.
Haba da Allah da hujja ba ne zan ki maka da Allah da duk mutumin da ke ga cewa yana yin harka ya bari ba shi da kuɗi. Ni ko da kuɗi na da ƙuruciyata yanzu akan gane ta ne. Ko ba zuke shikenan in bar komai ya wuce a banza a wofi sai can gaba in zo kama ina ƙara'i rayuwa wallahi ba.
Wallahi Alhaji ka tsufa. Wallahi ka tsufa.
Ke sai tsufa.
A ba kana shirin aure da diya ka ce baka tsufa ba wallahi ka tsufa.
To ina shirin aure da diya shikenan kuma sai kuma a ce kuma shikenan ba zan sakata wala ban da rayuwa ta. Me za ki ma ka yi da Annabi? Me za ki ma haka? Kuɗin ki ne? Nan gidan ki ne? To a ban da Allah ba a ban da saki jikina in sakata in wala in yi da nake so. Ba kai ki da takura min wannan ba na so. Wallahi ba na so. Saboda ke sai tsufa.
Wallahi kai ma ka tsufa.
To kuma shi ne da tsufa shi ne ba sakata wala ba da kuɗi na kai ƙarfin irin wannan. Wallahi kai zai Allah sai tashi zai break zaki a cikin gidan wallahi ba sa irin wannan. Haka ake yi? Ko kawai shi kenan da kuɗin nawa ba zan saka ta wala ba in ga raina yake so sai ki ka sa gaba kira damuna. Ban gama karanta wannan ba. Ko ta ci ita ma.
Ta ka ce Allah ba ka haƙuri.
Haba. Kai ki kawai ki ka takura mutane. To ni dai sunana Alhaji Tajuddin. Kuma ni mutumin Kano ne. Wato harkar mai nake. Ina da gidajen mai kuma akalla kamar guda 12. A nan garin ma ina da akalla sun kai guda 7.
Ni kuma suna na ke ina zaune a nan ne garin Katsina. Amma ina yawan zuwa Kano saboda ni gaskiya sana'a ta sana'a fata ne. Dan a sati nakan shiga Kano so 3 zuwa 4 haka saboda a can kana an fi sana'a fata sosai ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To ni kuma suna na Salmanu. Ni kuma mutumin Kaduna ne. Sana kuma ba garuruwan da bana kewayawa saboda ina harka irin ta kwangila da filaye da kuma irin ƙananan harkokin da ka iya kawo kuɗi.
Irin dai su wannan ne ke. Irin su wannan ke.
To gaskiya Na ji daɗin yadda Allah ya haɗa mu. Kuma ina ganin ni zan so a ce mu zama kamar aminan juna. Tunda ko da muna da abin yi, kuma za mu iya taimakawa junan mu kenan.
Insha Allah.
Idan ina buƙatar fata na san inda zan yi.
Rage rage, Allah ya taimake ka.
Eh mana. Ko magana filaye ne?
Eh, sai ka zagayo
Zan ƙara gina gidan mai. Na san inda zan yi. Eh. Ni kuma duk wanda zai sai mai, ko yana neman ya karɓi kwangilar kai mai wani waje, kawai gani. Eh. Eh mana.
Ba zan iya kula wani namiji ba bayan kai. Domin duk abin da nake so kana min, hasali ma kana cikin yi min.
Siyama, kar ki damu, ni zan iya komai gare ki. Asali ma ni ban taɓa samun wata mace a harkar na irin ki ba. Kuma sannan ni ina da sharaɗin yin mu'amala da ke.
To shikenan, ba komai. Na yarda da sharaɗinka da kuma ƙa'idojinka.
Na farko, ina so ki samu ranki. A barinki muka haɗu, a bariki za mu rabu. Kada ki taɓa samun ranki cewa za mu aure.
Bariki ɗakin kwalli. Ba ta maganin ruwa sai rana. Kai kana tunanin cewa ko da akwai magana aure a cikin zuciya? Me na samu, me na tara a cikin harkar nan? Yanzu ina auren ka, duk abin da nake samu na daina samu kenan.
Daɗina da ke fahimta. Wannan dalilin shine yasa ko da yaushe nake son kusanta. Zauna mana.
Bariki gatan masu uba da marasa uba. Ya kamata a ce na ƙware kuma na san komai a harkar nan, domin tun ina shekara 14 na san komai kuma na shiga harkar nan. Yanzu ga shi shekaru na 22. Kar ka damu. Mu ci gaba da sheƙe ayanmu, mu wanke tara, mu tsoma biyar. Tunda na baro ƙauyenmu har yanzu ban koma ba.
Wannan shi ne. Eh, ina sa haka. To amma ke ƙauyen naki, me ya baro da ke daga ƙauyen ne?
Wannan labarin mai tsawo ne, a gaskiya ba zan iya baka labarin a nan ba.
Ya kamata a ce mun samu lokaci da za mu ware ki zauna ki bani.
Ilimi kin san ko mutane akwai bara gurbi, haka ma cikin malamai akwai bara gurbi. Wani malamin idan har baki yadda ya rufe ƙofa ba, ai kuwa school sai kin samu carry over. Idan ku har kika yadda rufe ƙofa da ke ba ki ba carry over.
Allah!
Wallahi.
To ni ko shi yasa ya na ga Malam Jamilu yana so in je office ɗin shi, kuma in muka haɗu da shin ga miki sai ta ɗaga min gira.
An zo wajen Aziza.
Yanzu kina nufin sai na je office ɗin shi sannan zan sami yadda nake so? Ai ko ba zan je ba.
Hako dole ki je. Zuwa ya zame miki dole.
Saboda me?
Wallahi kawai ki je ki lallaba shi kawai, kowa yake mashi, amma in baki je ba carry over har na ganki.
To shikenan, zo mu je, zan je in mishi wayo.
Malam kenan. Na gane abin da kake nufi.
Yawwa.
Abin da kake nufi ba zai taɓa yiwuwa ba saboda ba shi iyayena suka turo ni ba.
Ke, Aziza. Ha? Ha? Aziza.
Kawai Aziza ce ko ba za ki ba?
Ina kwana?
Ina gajiya. Me sunanta ita kuma?
Kawai Aziza ce, ita kuma sunanta Yusra, da gidan Malam Sani.
Eh, na waye ta. Eh, wannan ina ga nan ba jima ba zan san ta ina gani. Na waye ta ƙwarai. To, gaskiya ne. Ah, to tunda abin ya zama haka ne yanzu. Ah, kuna zaɓar wayannan kayayyaki?
Eh.
To ga yarinya nan Ummi ta ma ba sai ta zaɓa ba kawai ta zaɓi wanda ranta yake so kawai da a haɗa gaba ɗaya biya.
Mama, kin ga kuma wannan zai min kyau.
Kai. Ah, yayi.
Ah. Haba dan Allah da na bajin bari. To yanzu to me kenan yanzu saboda Allah? Ba a yi wa mareniya haka dan Allah dan Annabi. Ke baki iya riƙon marayu ba na ga alama. Ki dinga kyaran mareniya ba haka ake riƙon marayu wallahi.
Gaskiya ne.
Haba.
Kai, ai na ka iya riƙon mareniya. Ina shaida. Na ka iya riƙon mareniya jibuwar da ke hannuna. Jibuwar da ka sai mata.
Ah, to sai aka yi yaya? Menene kuma abu na ba ciki?
Ni dama ya aka?
Ba zan yaji ba.
Wannan gaskiya ne. Baban mareniya.
Da Allah ki bayar da ta.
Ke kasuwa ne.
Dan Allah dan Annabi ki dinga kyaran mareniya ni wannan baki wallahi wannan baki kyauta wallahi tallahi. To shikenan to naji yanzu abin da za a yi. Idan kun gama zaɓen kayan gaba ɗaya a yi lissafi a tattara lissafi gaba ɗaya sai ki same ni ciki ki mun bayani ni kuma in ya so kin ga sai in fito da kuɗi sai in je kai wa ita Yusra a gida.
A'a. Saboda me? Ɗan Liti ya san gida. Wani sauran kayan ki. Tashi in aka gama zaɓe. Ɗan Liti zai zo gidanku. Kin gane? Zai zo gidanku ya kawo muku sauran kayan wanda ba a ɗauka ba da kuɗin kin ji?
Naji ba shi kenan ba kuma menene a ciki?
Ɗan
Anti.
Na'am.
Ziza. Yo, anti.
Na'am.
A wannan kwalliyar da ake ta rangadawa kamar za a gasa sarauniyar kyau.
Ka san mu kyawun siyarwa muke kuma kaga dole a gyara shi.
Eh, cas wallahi.
Wani abu ma sai ranar ajo na za a kashe kala.
A dan Allah ki bari. A to ni ma ranar zan yi wankan ƙarshe. Dole ne wallahi kina gaba muna biye ki a baya.
Yanzu dai ka gama yin aiki?
Eh, ta damu. Tana nan tana zaɓar kaka anti tana jiran ki. Dan ma yanzu da a kusa ke da kin tana cewa taho anti, taho anti ka ya tashi ta sha wuta.
To shi kenan.
Sai Marisa ake yin bari in tashi shiga daga ciki anti. To gaskiya anti wannan wanda kuma ta yawa a rage.
Kaga.
Bace min daga gani. Ni nake kwalliya ta, kuma ba kai zaka nuna min yadda.
A tsallata ko tsallalla, abin da ba don ƙarshe duniya ba don ƙarshe kiyama.
Yaya? Ya ba wajen motar nan ba.
Ana da cikin Allah.
To ba zan je, za a waje ta ofis. Kai, zo ya ka. Zo nan. Zo nan. Baliji, ka zama tambaye ka? Akwai wata yarinya Yusra. Ka san gidansu a unguwan nan? Ba na aka tambaye ka ba, ba ka san ta ba. Ka san ta, ka san gidansu?
Tana ma zuwa nan gidan.
Ba wani nake tambaye ka ba. Na ce ka san gidansu a unguwan nan?
Na san ta. Da fara tsarora.
Eh.
Na san ta.
Ita. Ka san gidansu?
Eh, na san gidansu.
Ka san gidansu?
Na san gidansu.
To, abin da nake so da kai. Na san cewa kana da sirri. Saboda haka idan na dawo za mu je kai ni gidansu, ina so za mu dan gana da ita ne. Ka ji ko? Ka ji na gaya maka?
Allah ya
Zo, zo nan, zo nan. Kai, ka kiyaye ba. In ka sake ba sai fara ya ɓaci ba. Ka ji na gaya maka? To shi ke. Buɗe mun gate. Kai, wannan shiga fa ni.
Eh, yanzu nan ina hanyar shigowa ba haka, yanzu nan na shigo. To ya za a yi kenan? A'a, kawai yanzu da na sauka, duk inda na sauka zan maki waya. Yau eh, ina sauka zan maki waya in gaya maki hotel da na sauka da room number na. To a'a, tsaya mana, ya batun kaya, ya batun kaya. Ba ki da dama ba. A to ake kin san hannuna ai. Irin ki ce hannuna ai. Yadda kike yar duma-duma, kin san ni ba na son siraran mata ba. Yauwa, ba na son siraran mata, masu ɗan kumari nake so. Ya to ai sun kuma na sirara fi sabilillahi sai ka ce yawwa. Aha. Ba ki da dama, kake damu, kake damu, akwai kuɗi, akwai kaya kawai. Kawai da ni buƙata ta ki samun man irin choice ina. Yawwa, irin yawwa, eh, kin gane dai. Choice ina irin waɗanda nake so, kin gane. Kar ki ji komai, kawai da na sauka zan maki waya. Ina sauka zan maki waya sai ki shigo.
Ajo na a zo na haɗa shi a ƙayata shi da duk wanda ya zo wurin ajon nan sai ya san cewa yes, ke ba ƙaramar yarinya ne, kuma zai san cewa yes, suna da gata a garin, saboda ba na so a rera ki ko ba ki gane ba, saboda irin guys ɗin da za su sauka a wurin da manyan-manyan mutane da za a gayyata wanda za su zo wurin su yi display, dole ne wurin ya zama da cewa yayi zafi, ko ba ki gane ba. Yes.
Ni dai abin da nake so kuma abin da nake ganin zai iya nishaɗantar da mu a wurin nan shi, ina so a kira Sunusi Ani.
Da wannan ne ai ba matsala, su sa'anu ko zan yi kira shi a waya. Ba matsala, zan je same shi ne a ranjin da shi sosai. Shi zai zo wurin ajo din ne ya ba mu ta abubuwan da muke so a wurin domin ki ji daɗi. A nishaɗantar da ki, ba matsala. Don wannan ne su sa'anu kamar ya zo wurin ajo din na an gama.
Cas. Hai! Wallahi anti dole mu lalace ranar. Anu dole ne in je da Alhaji Umaru mai jigida, a ba mu jigida yadda mai tara tana zuba wallahi in gaito da dakakin abokaina. A ranar za a lalace, ranar za mu ci kaji wallahi. A
Ta wannan da sun ka daina samun baki ana magana.
Ha a bari mai da ni baya wallahi, eh iska ne. Ni ke ne kana mai da mai ruwan ati haka kamar wanda muka gani tare da uwar ɗaki ne ranar tsaye tsaye kenan. A'a.
Yar iska ce.
I cas kebis. Na gode wallahi uwar ɗaki na.
Yawwa, Kibi, wani irin kyauta za ka yi min a wurin nan? Saboda ina so in sha bamban da sauran mata.
Kar ki damu. A wannan ranar zan mai kyautar dan ƙarerriyar moto. Lafiyayyen moto dan ƙarerriya wanda duk wanda ta ganki a cikin wannan mota sai ta respect ɗinki. Moto za a baki sabuwar dal, sai an gama kowa ya gama ruɗe shi sannan zan zo da miki wannan kyautar. Kin gane?
Wow, da gaske kake?
Da ke ta wace ke ma kin san ba abin da wurin yi miki. Abin da ya fi moto ma ni sai in baki ai. Menene a cikin moto? Moto mai kafa huɗu, jirgin sama mai tashi sama inda hali ai shi za a baki kyauta.
Wallahi menene a jikin akuya? Me kenan akwai wanda babu shi jikin akuya?
A ina?
Na?
Kai dai wannan bakin naka baya shi.
A bari mai da ni baya. Menene haka ke mai da ni namiji?
Eh?
Eh.
To wa ke dai wannan bakin naki baya shi yar iska.
To kin ji? Wallahi kin ji. Ai. Wanda ke ga ke gidan Allah.
Wallahi da iska.
Ah, wallahi da ranar an dole mu ci kaji.
Allah.
Wallahi. Amma na gani gani can a ranar.
Ke karama yar bariki. Ke wallahi ke ma kin san ni ba sa aki bace. Mage da wurin da kike a cikin garin nan waye bai san ki ba? Barikin da kike ai bai kai ɗinka miki kayan jikin ki ba. Ke da kanki kin san ni ba sa aki bace, ko uwar ɗakin ki ta san ko ni wace ce. Don haka wallahi ki shiga taitayin ki. To ma meye ma zaki gaya mu? Ai ba ma abin da zaki gaya mu. Don wallahi tallahi ni na wuce sa'an ki. Barikin ki bai je ko ina ba kuma sai na nuna miki ni uwar ki ce a bariki. Wallahi tallahi ki kiyaye. An gaya miki din ba za a gaya miki ba, ke wace ce? An gaya miki. Ki je ki faɗa duk uban da zaki gaya an faɗa miki.
Wace ce wannan wai?
Wata yar iska ce wallahi take so ta raina min hankali. Dan Allah da Annabi kai haƙuri, ka ji kai haƙuri.
A ba komai, a ba komai, ya wuce ai. Yauwa Ale Taju, wannan ita ce Jamila wacce nake baka labari. Jamila kenan mai kala kala, mai haja. Yauwa, abin da yasa dama nake son na haɗa ku.
To.
Duk sanda ka shigo garin nan ko bana gari, in dai kaga Jamila, to kaya dai akwai su.
Ye.
Kwarai da gaske.
To ai kai ai baka sani ba.
Eh.
Ya ai Allah na tuba magana wasu kaya ai daban. Ai nan lafiya lau kawai.
Ah. Jamila ma?
Allah na yi mana. Allah na tuba ai kawai ni nan ba wata matsala. Kuma yayi.
To ai baka da matsala ai.
Allah ko?
A lafiya lau ai.
Ai Wallahi tallahi.
Ai Tajo.
Jamila.
Ai lafiya lau.
Ah, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
Sannu.
Gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi. Ni tunda na riga na ga waje ita ma ta gan na ganta. Jamila, ni dai bako ne. Abin da nake buƙata a riƙe ni da amana.
Ba komai Alhaji, insha Allah.
Ko ba haka ba? Ka san ita harkar bariki sai ana dan ba da amanan nan, in ba haka ba abubuwan sai su zama abin nan. Eh?
Haka ne Alhaji.
To yanzu ba da ke za mu tafi. Ina ganin barin ki za mu yi ki tafi, mun je na gama shirye-shirye na kawai sai in zagayo yanzu sai in ɗauke ki. Ko ba haka ba?
Eh, haka ne, sai ka hawa dai ta sauke.
Har sau? Aha ba. To dan bari ka. Za ki dan hau mota. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
To gashi. Eh.
Yau Sai mun yi waya kenan insha Allah.
Eh.
Shikenan.
Eh, gaskiya
Sai mun yi waya.
Ai kai
Ka ga weekend.
Ai na gaya maka. Kar ka sake ma ni wata magana har ka gama zaman garin nan.
Wannan tayi.
Ga masaki. Shiga waje. Ai na gaya maka. Yo yo ai Allah tuba. Zaka da kana wannan can abin nan. Ai ba ruwanka da wani magana wani wai.
Yayi. Ai abin da nake so da ke shine daga yanzu duk sanda na shigo cikin gari zan latso ki a waya, in baya gida kawai sai in faɗo.
Ai shi ba ni Ah, ai ita ba nake haka take. Sai yana nan ko baya nan, ko yana nan ko baya nan zaka iya zuwa.
A haba. To ai kin gane, kin ga irin abokina ne, in ya gani na zo wurinki zai tunanin wani abu tsakanina da ke.
A'a, kar ka damu, ba komai.
Ba komai ko? Babu damuwa. Yanzu abin da nake so da ke shine za mu shirya wani plan very soon. Za ki ce mai kawai za ki je ganin gida. Kin gane? Ni kuma kawai zan mana visa. Sai Dubai. Mu je mu sati 2 mu huta.
Don Allah.
To ya ke gani ne?
Wow.
Yanzu ga wannan.
Me wannan kuma?
Wai kuɗin katin da ke kona ne sai da muka yi waya da ke.
To ai wannan ni ya mun kaɗan.
Just ki sa kati kawai. Kin ga goben wande zan tura maki 100,000 account. Kar ki damu.
Kana nufin wannan dai kuɗin kati ne kenan.
Just ki sa kati kawai.
Ina daɗi an yi da mutum ya ji. Sai a ba mu alhakin ganin ido.
Mun gani. Wallahi tallahi mun gani. Don haka a ba mu namu.
Haba an ci dan Allah, hada irin wa'annan kin san mutum ba natsuwa sai girme ke kamar ya dafa wutar lantarki, wannan abu san da mi tsaye. Ne ne haka dan Allah, gaskiya ba haka aka so ba dai dan Allah.
Waɗannan dama sun tsaya ne dan
Oh, ashe da cin amana ba mata kaɗai ke yi ba, har da maza ma. To dai mun gani, sai a ba mu alhakin ganin ido.
Ku yi haƙuri mu je daga ciki, in ya so ni na ba ku.
A'a anti, wallahi dina mana abin, wallahi anti. Wallahi ki muke so ba.
Abin da kamar ya Allah da kishin maciyaci nashi muke so billahi.
Wallahi tallahi nashi muke so. Don haka a ba mu goma fasa kwai wallahi. Goma fasa kwai wallahi.
A'a shi A'a na ce ma kawai.
Mu fasa. Mu je a ba mu Wallahi.
Ku zo mu je mota.
Wannan
Kai ne haka ce askin doki a ni ba haka ne magana ce kana ta wannan kamar wanda zai je.
Wannan sandami.
Ku biyo ni mana. Zan ba ku haba.
Da gani wannan ya kware da kame agwagin jama'a wani haka yake tsaye tsaye.
Wallahi haka
dan Allah.
Kin ji? Allah ya sa mun dawo daga library, ba ki ji ruwa ba?
Allah ya taimake mu mun dawo ɗaki.
Waya na ga kina ta hamma.
Ai kin san mun sha dai wahalar laccan nan ko?
Ana gaya miki lecture nan akwai wahala gaskiya. Shin muna labarin mu ɗazu ba mu iya ba.
Ai da mun na faɗa miki tatsuniyar gizo baya wuce na ƙoƙi.
Kin san ni malamin nan dariya ya bani? Kin ga yadda yake ɗaga min gira? Sai wani bari yake kamar zai mun ƙwace.
Ai har ƙwacen zai iya miki domin ba ƙaramin aikinsa ba ne.
Allah! To ai ni kin ga kuma ina yi ba zan yi da malamai na ba, saboda malamin ka matsayin ubanka yake. Bare ma ban yi, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Maimunatu, ina mamaki yadda kika san halayyar malamin nan, ko kin taɓa shiga tarkon sani?
Ke dai kawai a bar kaza cikin gashinta domin aka tsige cikin san bakin gani ne da ita ba. Ke dai kawai ki yi taka tsantsan da shi.
Allah. To Allah ya sa mu dace.
To amin.
Ke haƙuri dan Allah, ba lura da ke ba.
Allah sarki, karki damu. Ra'ayinmu ne ya zo ɗaya.
Gaskiya ne yar uwa, ina matuƙar son ƙamshi.
Karki damu. Ra'ayinmu ne ya zo guda. Yaya sunanki?
Sunana Aziza Tajuddin, kuma ina karatu a Umaru Musa University. Kuma ni haifaffiyar Kano ce.
Allah sarki, ni kuma sunana Siyama. Idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla ƙawance da ni da ke.
Kash. Sai dai gashi bai wuce kwana 3 ba ko 4 zan koma gida.
Ok, to babu matsala, za mu ringa communicating, muna waya da ke har ki dawo. Ki dawo.
To shikenan, ga ni number.
081 64 50 26 76.
Na gode ƙwarai da kulawa da kika bani.
Allah gyara Allah, Allah gyara Allah. In gyara dai Ubangijin bawa, in gyara dai tabara mai iko mai komai. In komi za ka yi ka ce Allah, kayan ka ba su yin ɓaci. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yaro wa ya baka ce Allah, wa ya hana maka ce Allah. Komi ya dame ka, ka kai kukanka gurin Allah, Allah shi zai maka sakayya da sauri. Kun san duniya rawar 'yan mata ce, in ji Anu mai waƙa, idan ta yi kice ka sha daɗi, in kauta ki mai ka sha wahala. Anusa nusa mai waƙa, na canzo fasalin waƙa, ba komai yasa na yi haka ba don in tuna da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. A sana'anu nan nake waƙa, studio na zamani, a Katsina Layout, zani ba ku labari. Bari dai zani fara yin waƙa, in gaida masoyan.